Baƙin ciki ya sa jarumin Kannywood Musa Mai Sana'a fashewa da kuka bayan da wasu jaruman Kannywood 'yan ƙungiyar Triple R na mawaƙi Dauda Kahutu Rarara su fara ficewa a cikin ƙungiyar. Hakan ya sa memba a cikin ƙungiyar Musa Mai Sana'a ya fito ya nuna ɓacin ran shi akan ficewar da wasu suke yi. Musa Mai Sana'a ya caccake su, sannan kuma ya fashe da kuka saboda takaici da baƙin ciki, kamar yadda za ku gani a cikin bidiyon nan.
La ilaha illallah. Wallahi mutane da ba sa yin abu da kyakkyawan niyya. Dan girman Allah, duk wanda zai fita daga Triple R, dan girman Allah, in dare bai ba, dan girman Allah ya fita. Ya ga tafiya ba za a ci gaba da yin gaba da kome. Bawan Allah na, billahi la ilaha illa huwa, abubuwan da yake da wallahi da ba da kyakkyawan niyya yake ba, wallahi ba zai kawo ne. Kuma ka gaya min kaf industry tun da aka kafa ta da wanda suke cewa da su tafiya da ki gara su yi kaza, gara su yi kaza, da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka gaya min wanda ya taɓa sayar wani gamba gamba ta rubutu ta ₦5. Ba ma san gaskiya, kuma duk al'ummar da ta zama ba ta san gaskiya, wallahi ba ta nasara. Lafiya ta kalau. Musa Mai Sana'a, wanda ya ce na mutu ko ina gadon asibiti, kun gano lafiya ta kalau. Ko abin ya ma daɗi ko kar ya ma daɗi, in lokaci na yi kenan. Yauwa jama'a, salamu alaikum, lafiya ta kalau. Najeriya ba fa ta Hausawa ba ce kaɗai, ko kuma a ta baƙaƙe ce kaɗai, ko ta yaran ka, a'a, yarurruka ne da yawa a cikin Najeriya, ba tamu ba ce mu kaɗai. Najeriya ta kowa da kowa ce, kowa yana da haƙƙi a kanta, kuma kowa yana da haƙƙin da zai fito ya faɗi ra'ayinsa.
A da kun kirawo mutane domin a zo a yi wannan tafiya ta Rimset, sai kuma mutane suke tafiya. Wannan ba abin tashin hankali bane a gare ku?
Wai me na tashin hankali? Dauda Adamu Kahutu Rarara dama can ka same shi a matsayinsa na mawaƙi, kuma wallahi in ni ne ma Rarara, wallahi ba zan tafi ma da wani yanka ne.
Saboda me yasa?
Saboda ai sun masa ya ji ba daɗin. Yau aka fara masa tafiyar da aka fara yi ta Rarara ya fara jan artist. Ai akwai artist ɗin da ya fara ja kafin mu. Ko ni ɗin nan an je an ce maka yi mu'amala da ni, amma da yake Allah na ɓarawo ne na mai kaya ne, yanzu ya ake magana tafiyar, kuma na yi haƙuri. Mun yi tafiya da yawa da yawa da Dauda Adamu Kahutu Rarara, shi kuma ya sani, ba ɗaya ba, ba biyu ba, haka ne.
Wasu na ƙalubalantar idan an samu kuɗi ana samun matsala a wurin rabo.
Ai dama duk matsalar kowa ma kuɗin ne, tunda dai su ake misali, haka ne. Ai tsari aka yi tun da ake kafa ƙungiya. An taɓa kafa ƙungiyar Triple R Kano? Tsakaninka da Allah, wallahi ko kai kana sha'awar shigarta, in kuma baka sha'awar shigarta yanzu ba, gaba Allah zai nuna ni da kaina, wallahi za a ganka a cikin tafiya. Kuma ka rantse min da girman Allah in ba ka son Triple R ɗin, dole tana baka sha'awa. Ko wata 3 ba a yi ba, ba ga abubuwan da suke tafiya ba. Wani ji zai iya abubuwan da ake samu da kuɗi da motoci yanzu kwanan nan ta kake ganin, la ilaha illallah, wallahi.
To yanzu wannan ya nuna don kuɗi kuke wannan harkar kenan, ba don al'umma ba.
Kawai ni abin da yake abin nan ina mutane da ba sa yin abu da kyakkyawan niyya. Dan girman Allah, duk wanda zai fita daga Triple R, dan girman Allah, in dare bai ba, dan girman Allah ya fita. Ya ga tafiya ba za a ci gaba da yin gaba da kome. Bawan Allah na, billahi la ilaha illa huwa, abubuwan da yake da wallahi da ba da kyakkyawan niyya yake ba, wallahi ba zai kawo yanzu ba. Kuma ka gaya min kaf industry tun da aka kafa ta da wanda suke cewa da su tafiya da ki gara su yi kaza, gara su yi kaza, dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka gaya min wanda ya taɓa sayar wani gamba gamba ta rubutu ta ₦5. Ba ma san gaskiya, kuma duk al'ummar da ta zama ba ta san gaskiya, wallahi ba ta nasara.
Menene abin da ya sa ka kuka?
Abin da ya sa ni kuka, wallahi kyakkyawan niyyar Rarara. Ni na zauna da shi a mu'amalance, wallahi, kuma wallahi ban taɓa kallon abin da zai ban. Wallahi kawai ina kallon kawai ko da ni ko ba ni, ba na kallon abin da zai samu, ko da ni ko ba ni zai yi. Abin da kawai nake kalla ni, abin da zan samu, Allah ya sa masa albarka. Da Rarara ne zai azurta ni.
Yanzu kana nufin duk wanda suka fita su ma za su yi nadamar fita kenan?
Su tafi mana. Duk wanda yake ganin zai fito ya fito. Ko yau mutum ya fita, zai ci gaba da kuɗinsa. Tsabar ne kawai Allah ne ya sa masa ƙaunar yan gane yake jansa kuma suke zuwa suke wannan bai taɓa kullum. Amma Allah yana nan a madakata da bayan gaskiya. Mu dai muna nan a cikin tafiya. Duk abin da mutum zai ce ice, baka da wuta, baka da aljanna, baka da ikon komai mutum.
Allah ne mai ikon kowa kuma mai ikon.
Amma an ce kun yi wa al'ummar da kuke tare da su da baibayi, ba za su iya fita su nemi kuɗi a wani wuri ba.
Saboda mu to ka taɓa ganin an haɗa gudu da su saɗuwa ne? Na zo yanzu misali ina cikin ƙungiyar Triple R, kuma na tafi wata ƙungiya daban, na tafi can wata ƙungiya daban, sai aka ce a zo a haɗe tsintsiya dubu maɗaurin ki ɗaya, a mori abin a tare. Ai wa ta sumu bi hablillahi jami'a wala.
Amma kun
Shi yayin da kawunan al'umma su ba a yin nasara. Me yasa kullum industry take cikin tsitsi? Talaucin ƙwaƙwalwa ne yake damun industry, ba wani abu ba. Amma in dai za a zo a haɗa kai, wallahi azima ɗan Kano ya wuce, wallahi ya wuce a zo a riƙa bara a tema. Shi ne wannan abin kawai shi yake masa takaici a matsayinsa in ya je taro ko wajen wani abu. Yau an ce ɗan industry ya shiga wani abu, da ya je gurin shi ma kunya zai ji. Me yasa? Saboda me? Yana tare da.
Amma kun ce idan mutum zai je wurin mai gidansa ma, ko da ba a jam'iyyar ko yake ba, yana a wata jam'iyya ne, ba shi da ikon da zai yi alaka da shi ko da a bayan fage ma.
To ai abin da ya faru, ka zo ka ce kana jam'iyyar APC, kuma sai aka ganka a APGA dan wani mai gidanka ne abu. Kaga kenan an raba su kansu wanda ake yin abin dan su za su ce mana mun zama jiran su kawai. In za ka APC, APC za ka yi, za ka ADC, APC za ka yi, in APGA za ka ita za ka yi, in menene za ka yi. Wannan ba ana ka mu'amala ta cikin gida, kai da mai gidanka ka je gurin sa ku gaisa ku mu'amala. Amma ka ɗaga jam'iyya wata jam'iyya ko kuma a gane kana wata jam'iyya, ita ce a'a, yayi laifi.
Amma an ce wannan abin duk akan magana dan aje a ga ɗan shugaban ƙasa ne shi yi.
Ni ban sani ba tunda ba a gabana aka yi ba, amma kai tunda a gaban ka aka yi ka sani, to shikenan sai ka zo a sa ma kyamaran nan, kai ma sai ma wannan tambayoyin kai bayani. Ni ban sani ba, ba a gabana aka yi ba. Ka taho sai ka zo ka zauna a nan gurin, tunda ni ma jaridan nan na iya ta, tunda ai duka mu yan fim kai tsallan baɗa ke ka shiga jarida ko, to sai ka da in tambaye ka tunda a gaban ka aka yi. Wallahi ba a gabana aka yi ba, ban sani ba, abin da na sani ne. In kuma za a matsa baki na a sani dan dole in zo in yi, sai in na ce APC nake, sai ne.
Al'ummar Najeriya kake gaya wa?
In na gaya al'ummar Najeriya, su ma da ra'ayinsa. Eh, in ma na gaya musu, kai ma ai na gaya ma tun da kai kake ɗauka ta, ba al'ummar Najeriya ne suke ɗauka ta. Ko na yi laifi dan na ce ga jam'iyya ta? Dan Allah mu kalli Allah. Sai zama ne laifi?
To a yanzu me za ka faɗa don ka kwantar wa masoyanka hankali akan ana ta cewa ka rasu, ka rasu?
Ai ka san wani ko me za ka yi masa, in dai yana ƙaunarka yana ƙaunarka, wanda kuma baya ƙaunarka baya ƙaunarka.